من الشيطان الرجيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da aka saba bayan kowace sallah ta la'asar. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau shine ini na 15 a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Jiya mun kai ƙarshen Suratul Anfal, yanzu na za mu tashi makwabciyarta, Suratu Bara'a, wanda wannan sura sura ce madaniya, tana da ayoyi 129. Za mu ga abin da ke karantarwa shine irin abin da surorin Madina suke karantarwa, abin da ya shafi shari'a, dokoki, hukumce-hukumce na shari'a ta Ubangiji. Kuma musamman za ka karkatar da akala ga abin da ya shahi yaƙi na Tabuka, wanda wannan gazuwar Tabuka yana ɗaya daga cikin yaƙoƙi wanda suke shahararru daga cikin yaƙoƙin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, saboda an yi shi lokaci mai tsananin zafi, Kuma yanki mai tsananin nisa, yanki na Rumawa. Kuma Allah ya jarabe mummunai daidai lokacin da ake neman abinci ruwa jallo, kuma ga abincin gona ya kai, duk wani mai jardin abinci ya kai, ana da buƙatar abinci, ana da buƙatar inuwa, a zo a zamna cikin jarra a sha inuwa. To kuma ga yaƙin Tabuka za a ta yi, kuma tafiya mai ɗan kara nisa. To haka za mu gani sahabbai sun kabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda wannan sura, lokacin da Annabi ya komo daga wannan gazuwa ta Tabuka, wannan lokaci Allah saukan mu Annabi ita. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Bara ɗan Azib, ya ce anna akhir suratan nazalat suratu Bara'a. Ƙarshen sura ta sauka ga Annabi ita ce wannan sura, suratu Bara'a. Allah ya saukan ma Annabi ita bayan sun dawo daga yaƙi na Tabuka. Sai Annabi ya tura Sayyidina Abubakar ya isar da saƙon wannan sura ga taro na mushrikai, kuma daidai lokacin aikin hajji. Annabi ya ce Abubakar ya taya shelantar da wannan saƙon Ubangiji, kamar yadda za mu gani. Bayan Abubakar ya tafi, sai Annabi ya tura Sayyidina Ali baya gare shi domin ya kama mai isar da saƙon Ubangiji. Kuma abin mamaki, wannan sura za mu ga farkon ta babu bismillah. Abdullahi ɗan Abbas, gwanin tafsirin nan masana Alƙur'ani, ya tambayi Sayyidina Ali, da yake Sayyidina Ali yana gabansa, yayan shi ne. Ya ce na tambayi Sayyidina Ali lima lam yuktab fi Bara'at Bismillahir rahmanir rahim, dan me wannan suratu Bara'a ba a rubuta mata bismillah ba? Abdullah ɗan Abbas ya tambayi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sai faɗa gare shi ya ce li'anna Bismillahir rahmanir rahim amanun. Ita bismillah ai tana bayani akan aminci. Wa Bara'atu nazalat bisayfi. Ita ko wannan sura ta sabka ne tana bayani akan takubba, ina aminci kuma? Sufyan bin Uyayna ya ce abin da sa ba a suna mu wannan sura ba a sanya mata Bismillahir rahmanir rahim, abin da sa ba suna mata ba saboda bismillah amana ce. Wannan sura kuma ta sauka ne akan sha'anin munafiqai da kuma sha'anin takobi. Ta sauka akan sha'anin munafiqai da kuma sha'anin takobi, babu aminci kenan, bala tana ai bismillah. To kuma haka Annabi ya karanta ta ga sahabbai ba tare da bismillah ba. Haka Annabi ya karanta ta ba tare da bismillah ba. Wasu maluma suna cewa abin da sa ba a rubuta mata bismillah ba saboda da suratul Anfal da ita wannan duk sura guda ce. Ba gaskiya wannan bayani yana da rauni dangane da zantukan malumma. Shi dai ba a sanya mata bismillah ba saboda wannan illa na babu aminci akan sha'anin munafikai, babu aminci akan sha'anin takubba. To shi yasa ya Allah ya bai sanya mata bismillah ba. To wannan sura ita da kanta za ta yi bayanin kanta dangane da abin da shahi wannan yaƙoƙa. Kuma mu sani wannan sura, maluman tafsiri wasu daga cikinsu suna ba ta sunaye ɗaiɗai har sunaye 14, sunaye ɗaiɗai har sunaye 14, banda siffofi. Kun san suna daban, siffa daban. Kamar siffa suna kiran suratul Fadiha, ya ce Fadiha mai kunyatarwa, kamar yadda Bara bin Azib ya ce tilkal fadiha, ai wannan sura abin da muke kiranta fadiha, mai kunyatarwa, mai kunyatarwa, mai tona asiri, mai tona asiri. Yace saboda ma zala yanzilu minha wa minhum wa minhum, bata gushe ba cikin ta Allah na saukar da ayoyi, Allah na faɗin wa minhum, wa minhum, daga cikin munafikai akwai mai siffa kaza, daga cikin su akwai mai siffa kaza. Hatta khifna Allah tad'u minhum ahada. Yace sai da mun kazaci ba za ta bar kowa ba. Duk wani abu da ka dan ɓoye kana aikata sai ta ce wa minhum, daga cikin su da akwai masu kaza. Yace shi yasa suke kiranta ya tona asiri, tona asiri a cikin ta. To Allah ka tawo mana asiri. To farkon sura Allah ya ce
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
To wannan sura, maluman tafsiri, kamar da muka yi bayani jiya, iri yadda kuke ganin kayaye suke ta walwala alƙawalinsu, da an yi alƙawalin su su walwala alƙawali, kamar da yadda bayani ya gabata jiya. To sun ce sanadiyar saukar da wannan sura, duk wurin da annabi yake alƙawali da su, sai aka samu da yawa daga cikin suna ta walwala alƙawali, suna ta walwala alƙawalla. To sai Allah ya saukar da wannan sura, ya bayyana, ya ɗora annabi ga akan tsarin da za ta tahiya a kansu. Duk wanda kake jin tsoron zai warware alƙawarinsa, to ga yadda ya kamata tafi da shi, ka bayyana mai, ka gano abin da yake nufi. To shi ne sai Allah ya saukar da ita. Farko dai Allah ya ce bara'atun min Allah. Bara'a, barranta, mun san barranta. Barranta ya tabbata ga Allah da kuma manzon Allah, ila allazina ahadtum, zuwa ga waɗannan wanda ahadtum, annabi kuka alƙawari da su, min al-mushrikin, daga cikin mushrikai. Barranta ta tabbata, ba su ba Allah, ba su ba annabi Allah. Ayi baram-baram. Duk wanda sun kai alƙawalin nan, duk wanda kun kulla alƙawari da su, to a shelanta musu ayi baram-baram, ayi baram-baram, don su sani, su san cikin yadda ake. Sai Allah ya ce kun fasihu fil ardi. Da haka an ba su garanti, yanzu suna da dama su ta kai kawo zuwa wani lokaci. Allah ya ce fasihu fil ardi, sun yawo bisa ban kasa duk inda suke so su yawata, arba'ata ashhurin, bakin tsawon wata 4. Yadda mun fahimta yanzu barambar, ai ne barambar kenan. Yanzu in an yi alƙawari ne an tsaye da hukun yaƙi, yanzu an koma babu wani alƙawari. Amma yau za a fara yaƙi da su, yau za a fara yaƙar su, an ba su garanti da nan zuwa wata 4, duk abin da masu ke su in su su yi shiri, masu tuba kuma su tuba, bakin dai wata 4 ne, bakin wata 4. Shi yasa Allah ce fasihu fil ardi, su yi yawo bisa ban ƙasa, su ta kai kawo arba'ata ashhur, wata 4. To daga nan wa'alamu, Allah ce ku sani, annakum ghayru mu'jizillah, ba za ku bayi Ubangiji ba. Duk inda kuka kuya, duk lungun da kun shiga, duk irin shirin da kun kai, ba za ku bayi Ubangiji ba. Wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma Allah wanda zai tozartar da kafirai ne, zai tozartar da su, zai kumitar da su. Allah ya ce a bayyana musu wannan.
من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura sayyidina Abubakar ya kasance amir, shugaba, jagora na aikin hajji wannan shekara. Shi yasa wannan ɗaya ne daga cikin manyan-manyan dalilai masu karantar da cewa baya annabi ba wanda ya cancanci ya jagoranci al'umma sai Abubakar. Dan gashi tun annabi na raye ya sanya shi wakilci al'umma wajen aikin hajji. Duk abin da ya shahi aikin hajji, karantar da su, jagorantar da su, Abubakar ya ya jagorance su.
To kuma ga sako daga Allah, ya tai ya isar da saƙon nan na Allah. Annabi ya tura Sayyidina Abubakar. Ga saƙon yadda yake. Allah ya ce wa azanu min Allah, sanarwa daga Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, ilan nasu, zuwa ga mutane. Wata sanarwa ce ga ta, yawmal hajjil akbar, a ranar aikin hajji babba. Kun san ranar aikin hajji babba? A ranar babbar sallah. Kun san wannan rana ita ce ranar da alhazai suke ƙara aikin hajji, sai wanda ya jinkirta tawafi na ifada. Amma duk wani aiki a ran nan ne ake ƙare shi. Dama duk alhazai an yi sammako, an yi tahimina, an zo Mina, da zuwa zaga aikin da za su yi jiha. Da sun ƙare jiha sai a zaka a yi yanka, a yanke hadaya. Da an yanke hadaya sai a yi aski, a ɗebe akahe, a yi saisaye. Daga nan ko ba abin da ya rage shi kenan sai ɗawaful ifada. To da mutum ya ɗawaful ifada shi kenan komi ya ƙare aiki ne, ya ƙare aikin shi ya ƙare. In ma iyali ne zo da su, an halatta mai kusance su. Amma da a ƙaddara ka yi jifa, ka yi yanke hadaya, ka yi aski, ka yi ɗebe akahe, in dai ba ka yi ɗawafin nan ba, saboda shi ne rukuni na ƙarshe, rukuni ne in ba a yi shi babu aiki hajji. To kaga idan mutum ya jinkirta shi bai yi shi ba, ya yi zaman ne na Mina, sai bayan ya ƙara kwanakin Mina yadda ya yi ɗawafi, shi kenan. Amma in bai yi wannan ɗawafi ba, to nan shi matar shi ba ta halitta gare shi ba, dan akwai sauran aiki dan da mafahimta. Amma in ya tafi Makka, ya tafi Makka yi ɗawafi ya komo, kamar yadda sauran suke yi a ranar ta na sallah ake ta yi ɗawafi, a ta a komo, a komo Mina. Nan Mina kuma akwai inukan da shari'a ta shar'anta a zamna nan Mina, ɗaya da sallah, biyu da sallah, har uku da sallah. Wanda ya tsaya ya kunin na uku yayi, ya kyauta. Wanda ta iri na biyu yayi, shine Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Abinda Allah yake so jin tsoron sa. Wanda ya ini uku, wanda ya ini biyu nan Mina, duka dai babu illa. To kun ga inuka ne wanda ake tunkuso, dukkanin alhazai, dukkanin alhazai suna nan, babu inda zaka kana nan Mina, sai wanda za ta so dawafin nan su komo. To kaga tsakanin nan Mina da Makka duka mutane su yi tunkuso ana nan. To sai Allah ce kuma wannan ranaku za a shela, wannan ranaku ne za a bayyanar da wannan sanarwa ta Ubangiji, shine yawmul hajjil akbar, a ranar babban aikin hajji. Min za a karantar da su? Anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Allah da manzan Allah sun barranta da dukkan wanda yake mushriki. Sai ga Sayyidina Abubakar, baya annabi ya turo shi, sai annabi ya ƙaro Sayyidina Ali ya ce sai ka kama mishi, saboda in yi shela ya shela ya gaji ka ka karɓa ka kama mai. Kuma shelan nan saƙon da take isarwa saƙo ne guda huɗu. Shi ne ma da ya ce bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abubakar yana shugaba aikin hajji, summa atba'ahu Aliyan, sai bai mai da Sayyidina Ali domin ya karantar da mutane. Abubakar gashi ya tashi yayi shela, yayi shela, yana zamanawa faqama Aliyu, shi ma Sayyidina Ali ya tsayu. Fanada fil nas, yayi shela a cikin mutane bi arba'in, da sako huɗu. Na farko ya ce jama'a ku sani, Allah ya qaruba albaital harama ba'da al'ami mushrikun. Daga yanzu nan, daga wannan shekara babu wanda zai ƙara kusanto wannan ɗaki na Allah yana mushriki. Ku sani, saboda kowa shi nan. Kun sa abin mamaki, aikin hajjin da ake yi haka ake haifar da Makka, aikin hajjin da ake yi da mushrikai da musulmi duk cunkoso da ake, duk taruwa yake. Ku kuna talbiya ku kamar da mun kai bayani jiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Kuna yi, su ko suna irin tasu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharika lahu wa laka tamliku huwa ma malaka. Kuna yi, suna yi, wasu ma zindirna ku ganin su, ba abin da sha musu kai, na abin da sha musu kai. To sako na farko kenan, daga wannan shekara ba wanda zai ƙara zawa bakin wannan ɗaki yana mushriki.
Sako na biyu, wa Allah ya ƙofa bil baiti uryanun, daga yanzu nan ba wanda zai ƙara kewaye ɗakin ganin Allah yana zindir ko suna shi. Duk wanda ya ƙara ɗawafi wannan ɗaki yana zir. Sako na uku, wa annahu la yadkhulul jannata illa muslimun. Ku sani sako daga Allah, kuna cewa aljanna wa kuma ta ku ce, ba mai shiga aljanna Allah sai musulmi, banda kafiri, banda mushriki. Sako na huɗu, man kana bainahu wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muddatun fa ajaluhu ila muddatihi. Duk wanda yake da alƙawali tsakanin shi da annabi, to wannan alƙawalin nasa an jinkirta mai ila muddatihi, zuwa ga lokacin da aka ɗiba mishi. Saƙo na huɗu, na bayan na ƙarshe, wallahu bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Ku sani Allah da manzon Allah sun barranta da dukkan wanda yake mushriki. Wallahi wannan shela haka sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali sun ka tayyanta, babu tsatsautawa, ba dare ba rana. In sayyidina Abubakar yayi yayi ya gaji, Sayyidina Ali ya kama yayi yayi sai ya gaji. Sanda ya ga saƙon kowa ya yi shi, ya ji shi. Kuma daga nan in sun koma ƙasa su kowa shi faɗa mu dangi ne fa daga yanzu akwai matsala. Zan ci a zo ɗakin Allah ana mushriki babu, an ƙare. To shi ne wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Allah ce fa in tubtum, amma hadda abin da hadda za ku tuba daga shirka da kuke, da a ce za ku tuba daga kafircin ku, daga shirka da kuke yi, kai fa huwa khairul lakum, ya alkhairi gare ku. Ya ce ku tuba da ya alkhairi gare ku, da kasance alkhairi kun shiga cikin musulmi. Wa in tawallaytum, amma har idan kun ka juya daga wannan abin da ake shelanta muku, fa'alamu, to ku sani annakum ghayru mu'jizillah, ba za ku bayi Ubangiji ba, ba za ku bayi Allah ba. Wa bashiril ladina kafaru, Allah ya ce kai bushara ga wanda suke kahirai bi azabin alim, da azaba mai radadi. Sai Allah ya istisna'i.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا، ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Wannan aya sai tana karantar da mu da Allah ya yi bara'a, ya barranta ga wanda suke mushrikai, duk wanda an kai alƙawalla da su, an kai bara'a da su, ashe ba dukkanin su ba ne. Allah ya istisna'i, akwai waɗanda suke kiyaye alƙawari. To su masu kiyaye alƙawari za mu ga Allah ya ce a kiyaye alƙawarin su, su kar a walwale. To shine Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai waɗanda ku mummunai kun ka kulla alƙawari da su daga cikin mushrikai, da kun ka kulla alƙawari da su, summa lam yanqusukum shay'an, summa lam yanqusukum shay'an, sannan ba su tauye muku komai ba cikin alƙawarin da kun kai da su. Abu na gaba kuma wa lam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani ɗaya ba akan ku, su ga wani canzan yaƙin ku su kama musu, su kama mai, su ba su yi wannan ba. To irin wannan Allah ce fa atimmu ilaihim ahadahum, to su kam ku cike musu alƙawullan su ila muddatihim, zuwa ga lokacin da suka ɗiba. In sun ce alƙawari ne tsakaninku da su ba a yaƙi, a ashe wutar yaƙi tsawon shekara, ku cike musu wannan. In sun ce shekara 2, ku cike musu. Su kam tun da ba su warware alƙawari ba, ba abin da sun ka tawaye, ba su taimaki wani ɗaya akan ku ba na shi yaƙe ku. To Allah ce irin wannan ku cike musu alƙawarin zuwa ga lokacin da suka ɗiba, saboda inna Allah yuhibbul muttaqin, duk masu jin tsoron Allah, Allah na son su. To waɗancan da aka ba wata 4 ba.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa idan salaha al-ashhurul hurum, yayin da waɗancan watanni huɗu sun ka gabata sun ka shuɗe, lokaci yayi. Kar ku manta tun yaushe ne lisanin zai fara? Tun babbar sallah lisanin zai fara. To bayan babbar sallah har zuwa wata huɗu, watan nan dai huɗu da Allah ya ce an ba su garanti su kai su kawo. To shi ne Allah ta fa idan salaha al-ashhurul hurum, yayin da wannan watanni huɗu sun ka shuɗe, to yanzu me abin nan an saki hannayenku, an buɗe muku ƙofa ko musulmi, faqatul mushrikina, an ba ku dama ku yaƙi mushrikai, ku karkashe su haisu wajadtumu, duk inda kuka haɗu da su, duk inda kuka haɗu da su ku karkashe su. Allah ya ce wa khuzuhum, ku kama su, wa suruhum, ku kewaye su, ku zagaye su, kar ku ba su shakar. Allah ya ce wa qa'udu lahum kullu marsad, duk wata madakata inda za ku tako su ku kama su, Allah ya ce ku zamne wannan wuri, ku zamne musu duk wata madakata. Domin mi? Sun sabi Allah, sun kasance ma Allah, shirki suke ma Allah, su ma alamu shakar, saboda su yi wa Allah tawaye, Allah da ya halice su. Allah ya ce fa in tabu, amma da idan suka tuba, wa aqamu sala, sun ka tsayar da sallah, wa atu zaka, sun ka ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku kyala hayyarsu, ku bar su, saboda fa ikhwanukum fi din wa nuri, sun zan yan uwanku na addini. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkai. Duk abin da sun kai na kafirci na shirka, al-islamu yajibu ma qablahu, at-tawbatu tajibu ma qablaha. Da an musulunta shikenan, an komo kuma ayyuka na lalata sun komo na ƙwarai, Allah ya fi da su sun canza sun zama na ƙwarai. Allahu akbar. Na'am.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
To ku diba ko wani tsari na addinin musulunci. Wannan kafirai da Allah ya ce a yaƙa. To da a kaddara wani daga cikinsu a samu wani kahiri ya zaka zuwa ga musulmi ya ce, dan Allah wane, ina neman kariya gare ka, ina son ka amintar da ni, ƙasar ku an hana mana shigarta, an hana mana zuwa garinku, ina son ka bani kariya, zan zo garinku amma da sunanka, ka bani kariya. Ba mamaki in zo cikin ku ga yadda kuke mu'amala, in mu'amala ku ta burga ni, addinin ku ya burga ni, ya shiga. In kuma addinin ku ya burga ni ba, in dai lokaci yayi sai in taho ta garin mu. To da a ce wani kahiri zai maka haka, dole ka karɓa, dole kuma ka yarda. Kuma in ka zo cikin yan uwanka musulmi ka bayyana musu wannan bawan Allah zai zamna ne ƙarshen kulawa ta, ƙarshen amana ta, kar wanda ya taɓe shi, kar wanda ya shiga haƙƙin shi, kun babu wanda zai taɓe shi. Kuma tare ku zai ta mu'amala ya ga duk abin da kuke yi. In addinin ku ya burga shi ya shiga, in bai burga ku ba, in bai burga shi ba, ya kama hanyar shi ta shi. Kai ma za ka kai ne zuwa garin su, ka ba shi kariya. Lalla ka riba addinin mu. To shine Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina, da a ce wani ɗaya daga cikin abin nan mushrikai istajaraka, ya nemi kariyarka, shine istajaraka, ya nemi kariyarka, Allah ya ce fa ajirhu, ka bashi kariya, ya zo ya zauna tare ku, ya ga duk inda kuke mu'amala. Allah ya ce hatta yasma'a kalam Allah, sai ya ji maganar Ubangiji, ma'ana sai ya ji Qur'ani, yanda kuke karatun addini, yanda kuke karanta Alqur'ani, yanda kuke mu'amala. To yanzu idan ya saurara fa, ya saurara ya ji maganar Ubangiji kuma abin bai gamsar da shi ba, Allah ta summa ablighuhu, sannan kai da ka taho da shi, kai da yake kasan kulawarka, ku da yake kasan kulawarku, ablighuhu ma'amanahu, Za ku kai shi tiryan tiryan sai inda yake da aminci, za ku kai shi sai garinsu. Saboda zan wuce mata ta haka, ba mamaki wani cikin musulmi bai san yana kasan kula wani daga cikin ku ba, sai ya kai mai illa, shi kai mai hari, ya ce ga kan da Allah ya ce irin maganin su kashe su, shi ko na kasan kula ka ne. Sai Allah ta summa abalighu ma amanahu, ka kai shi can ma amanahu inda yake da aminci, sai ka kai shi bakin ƙasar sai ka komo ka. Allah ce mi zalika bi annahum qawmun la ya'lamun. Saboda mutane wanda ba san Allah ba, ba san hakikanin yadda Allah yake ba, ba san addinin Allah yadda yake ba, amma an ga zamnar da shi sai ya gano ashe addinin haka ne yake. Ya gani shi yasa da yawa wasu da haka ne suke shiga addinin musulunci. Ku diba Sumama wanda annabi ya tura saƙo zuwa gare, ya tura ya aiki zuwa gare shi, ya kama ya aiki annabi ya kashe su. Annabi ya ce masa bai duk inda kun ga Sumama ku kamo min shi, ko da rai ne ko mata ce ku kame shi. Saboda wannan babban laifi ne a tura wakili ka kashe shi, wannan walakanci ne, ko ba cikin shari'a addinin musulunci ba. Duniya yanzu ma wannan raina akwai raina hankali ciki. Ya ka dan sako ya kai ma sako daga ƙasa kaza kawai ka kama shi kashe shi, kenan ka daina wannan ƙasar, ka nuna su ba wani abu ne. To sahabbai ko suna cikin yawo sai ga Sumama shi da tawaga ta yi, ya to zai aiki hajji wannan na jahiliya irin yadda suke yi, sun ka kama sun kai ma annabi shi. Annabi ya ce ku daure shi da gimshiki na masallaci, cikin masallaci an daure shi. Hikimar wannan domin annabi, domin ya ga yadda su annabi suke mu'amala. Babban kahiri ne, shugaba ne cikin kabilarsu, shugaba ne, an ka daure shi. Annabi ya ce kuma a riƙa kama abinci da dare da rana da sahi, da gidan annabi ake kama abinci. Annabi zaka ce Sumama ya kaga ga ka ga hannu, ya kamata a yi maka. Kima annabi tabbas haka ne, ni mai laihi ne, saboda na kashe mutanenka, na cancanta a kashe ni, in kashe na an kai na cancanta, amma kuma ya min kai daman duniya ta san ka, ɗabi'a kake nan yahewa, mai yahewa ɗabi'a ka ce. Annabi shi dariya sai a yi sallah ya karanta da sabai ya taya ta kuma annabi ya ƙara shigowa masallaci ya ƙara zama wuri ne a ga Sumama. Magana ta tare annabi ke bayyana mai, kuma shi ma ita ke faɗa ma annabi. Sai da ya kwana 3 da wuri, har kenan ya ga da musulmi ke mu'amala. Sai annabi ya ce a sake shi. Allah ba wa Allah nan bai hita Madina ba ya komo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Saboda mu'amala mai kyau. Amma zo abin bakin ciki da a ce kahiri mu'amalar mota zai dibi ya shiga addinin musulunci, kai Allah sai yanda Allah yi. Wanda mu ga mu kuraye wa mu muna so mu ci kanmu, balantana an kawo wani cikin mu. Allah mu ji tsoron Allah, wallahi wallahi ba da'awa ba ce kawai ke shigar da mutum addinin musulunci. Wallahi mu'amala, ɗabi'a, mu'amalan mu sai ta shigar da dawa cikin addinin musulunci. Wallahi mu'amalan mu, ɗabi'an mu. Allah kwanan nan kusan kama azumin nan, ina ga azumi wace huɗu ko biyar, wata da mai ta kira wani, wata babban mace ta wallahi ta ce lamba ta an ka bata, wata kirista a ƙasa gare ta, kirista malam tana ƙasa gare ta, ta ce yanzu kuma tana son ta shiga addinin musulunci. A ana kamata a yi, ina na kamata kai ta ta musulunta. Na ce ai shi musulmi duk wanda yake nufin ya shiga addinin musulunci, kowane musulmi na jagoranta shi, ba sai kin kai ta wajen wani liman ba, ba sai kin kai ta wani wuri ba, ta dai mata kalmar la ilaha illallah. Nace shi musulunci ko da mutum shi ɗaya ne Allah ya tusa imani cikin zuciya ta bai cewa sai ya zo wajen wasu ya musulunta. Shi dai karan kai ne ya hurta kalmar la ilaha illallah ya zama musulmi har ga Allah. Saboda ba a jinkiri. Yanzu kun ce ki kai ta wajen wani malami kin sani kakin can ta mutu. Saboda Allah kenan kowane musulmi yana iya musuluntar da musulmi, yana iya musuluntar da kahiri. Babu inda aka ce sai an kashe wajen wani liman ko wajen wani sarki. Kai musulmi ne ka hurta mai kalmar la ilaha illallah, ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Nace mata kuma bai wannan baiwa Allah rahama ce Allah ya miki.
Nace tunda tana ƙasa gare ki, nace da Allah zaki riƙa rangwamta mata. Da annabi ya ce bai dace ba kuna riƙe da bayo Allah, bayo musulmi sun musulunta, kuma ku riƙe tilasta musu irin yadda kuke ɗora musu da, kar ku yi haka. Ku rangwamta mu da yanzu sun zan ƴan uwanku. Tace Allah da ku haka za a yi malam. Tace kuma alhamdulillah ni almajirata ina karatu. Nace to ita koya mata addini, ita koya mata addini dan ta ƙara gamsuwa ta san da addinin musulunci ashe. To wallahi mu'amala mai kyau malam ita ke sai yanzu kaga yanzu wannan baiwa Allah inda tana musguna mata ƙarshen ta ko addinin ba ta shawo. Ka duba wata azumi kuma tace za ta daki azumi, kaga ita ma ta haro daga sama kenan ma cikin wuyan ma. To da Allah in ba inda ba ta yi mata mu'amala mai kyau tana musulunta. Ka gani yanzu da yawa musulmi za ga da yawa akwai arna ƙasa gare su, amma ba su yi musu mu'amala mai kyau. Ai ya kamata in arni yana ƙasa gare ka wanda ba musulmi ba, kuma bai ƙiyaya da kai, ba irin maƙiya ba ne, sun yarda su yaran ku ne suna ta ƙwadugo da ku, to ku ta kyautata musu, ku ta musu mu'amala mai kyau har su shiga wannan addinin musulunci. In mutum guda ya shiga addini ta sanadiyyar ka, ai ya yi dukiyar da ke gare ka, ya yi dukiyar da ke gare ka. Kamishon addinin kawai mutum ya fahimci addini ta ƙasa gare ka. To Allah mu gyara mu'amalan mu. Wallahi ba mamaki ba malami kake ba, baka da'awa, amma da mu'amalar ka mai kyau sai ka jawo wasu ga addinin musulunci. Saboda ba malumma ba kawai ke musuluntar da mutum, mu'amala ɗabi'a mai kyau sai ta sa mutum ya zama musulmi. Kadiba lokacin da Allah ya ba annabi manzanci, duk manyan manyan sahabban ga da yawa daga cikin su wanda aka yi wa bushara da aljanna, wallahi duk ta sanadi sayyidina Abubakar sun ka musulunta, ba gaba annabi sun ka musulunta ba, ta sanadi Abubakar ne. Kaga Sayyidina Usman da kai ne, Sayyidina Usman dai, Sayyidina Usman ta hannun sayyidina Abubakar ne ya musulunta. Az-Zubair bin Awwam tabbashi annabi ne, amma da hannun Abubakar ne ya musulunta. Sa'ad bin Abi Waqqas da hannun Abubakar ne ya musulunta. Talha bin Ubaydullah da hannun Abubakar sun ka musulunta. Duk manyan sahabbai ne wanda aka ma albishi da aljanna tun su a duniya. Inda Abubakar bai da mu'amala ƙwarai ana samu haka. Ashe mu zama masu mu'amala ƙwarai wallahi, sai ga wasu sun kaunaci addinin mu na musulunci. Amma irin yadda muke yin ga inda ɗabi'an mu ne wasu za su fahimta addinin musulunci ko mun kumiya na mun kumiya. Allah ka gyara halayen mu, Allah ka gyara halayen mu. To shine Allah ya summa ablaghu ma amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Na'am.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah. Ta kaka za a kasance zai kasance a samu ga mushrikai kiyaye alƙawarin su da Allah wa rasulihi ko inda rasuli ko inda annabin Allah. Ma'ana a samu musulmi sun kiyaye alƙawari a wurin Allah ko annabin Allah, a samu mana sun kiyaye. Mushrikai nake so in ce. Allah ya ce ta za a samu mushrikai su kasance masu kiyaye alƙawarin su inda ubangijin su ko wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ba za a samu ba. Mana kamar Allah ya kore. Ta za a samu alƙawari, alƙawarin Allah wanda mushrikai za su riƙe ko na annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi. Sai Allah ce illal ladina ahadtum, kaga dai har Allah ya istisna'i ba dukkanin su ba. Allah ce illal ladina ahadtum, sai wannan wanda kun kai alƙawari da su inda al-masjidil haram, a wurin masallaci mai alhurma. Wasu ke su ne Qurayshawa, sulhu Hudaybiyya da an kai, da sun ce wa annabi ba za ka binnan ba za ka yi umara ba wannan shekara sai wata shekara, an ka rajajeniya. To su ne Allah ya ce in ban da su kenan su suna iya kiyaye alƙawarin su. Ibn Ishaq ya ce da kuma wata kabila ta Bani Bakar, su ma sun shiga cikin wannan sulhu da an kai da Qurayshawa, su ma sun shigo cikin wannan sulhu kuma sun ka an kai alƙawari kuma su ma sun cika alƙawari. To shine Allah ya ce illal ladina ahadtum, in banda wannan sun kai kun kai alƙawari da su inda abin nan inda al-masjidil haram, a wurin masallaci mai alhurma. To Allah ya ce fa mastaqamu lakum, matuƙar da sun ka kiyaye alƙawarin su da ku sun ka kiyaye, Allah ya ce fastaqimu lahum, kuma ku cike musu. Matuƙar sun kiyaye alƙawari to ku cike musu alƙawarin nasu.
Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu jin tsoronsa. Na'am.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ya ci gaba yana kore ma annabi alƙawallan mushrikai. Allah ya ce kaifa ta ƙaƙa wa iya zaharu alaikum, waɗanda da za su samu iko a kan ku, da za su samu cin nasara a kan ku su kama ku, la yarqubu fikum illan, ba za su diba ma wata dangantaka take tsakanin ku ba. Tare da cewa ce illun shine kamar ahadun, kowane irin alƙawari ba za su diba ba. Wala zumma, ba wani alƙawari, ba wani mutuncin za su diba tsakanin ku da su. Har idan sun samu iko a kanku, ba su diba ma dangantaka, ba su diba ma kowane irin alƙawari, saba alƙawari za su yi. Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim, suna yarda muku ne ku yarda da su da bakunan su, bakunan su ne raɗanɗan dan ku yarda da su, abin dan ku yarda da su, amma wata abaqulubuhum, zuciyoyinsu sun ki abin da baki ke faɗi, zuciya ba ta yarda ba. Munafiqai ne. Allah ya ce wa aktharuhum fasiqun, mafiyan su fasikai ne. Allah ka kare mu. Na'am.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wannan munafiqai fa ishtaru bi ayati llahi thamanan qalilan, sun sayar da ayoyin Allah da amfanin duniya kaɗan ne. Mana sun ɓoye gaskiya saboda duniya, sun ɓoye gaskiya saboda matsayi da suke kwaɗai. Allah ya ce wasaddu an sabili, kuma sun kange daga hanyar Allah. Sun san gaskiya, sun san abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, sun san annabi manzo ne na Allah. Amma idan sun ga kewaya inda suke ganin za a ba su matsayi, za a ba su abin da suke so, sai su ɓoye abin da za a tambaye su dangane da annabi, don su biya buƙatar wasu, sai su nuna a'a ba haka ba ne, babu labari na cikin littattafansu. Ko mutum nan mu muke tare da shi, abin da yake wani ba haka ba ne, ƙarya ne. Duk da yawan su kange mutane daga hanyar Allah shi aikatawa suke yi. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, ya yi muni abin da suke aikatawa. Na'am.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Allah da ya sake maimaitawa domin mummune su ƙara kiyayewa a kansu. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan, wallahi Allah ya ce ba su dibawa ga mummuni illa wata dangantaka, ba su diba mu dangantaka da take tattare da su, ko da dangin su ne, ko da makwabtan su ne, ko da sarkunan su ne. Allah ya ce ba su diba mu wannan, wala zimma, ko wani alƙawari da za a yi, ba abin da suke diba ga mummunai, ba su ƙaunar mummunai. Allah ya ce wa ulaika humul mu'tadun, wannan su ne masu ƙetare iyaka, su ne masu ƙetare iyaka. Ai bana waɗa ma kahiri malam, in dai ba Allah ya cusa imani cikin zuciya ta ba, ba ya saurara maka. Abu Sufyan ba dan da Allah ya fahimtar da shi addinin musulunci ba, kadiba duk yaƙoƙin da ake ba shine shugaban yaƙi ba, kuma ɗaya mata abin nan ɗaya ta tana gida annabi, ɗaya ta tana gida annabi, sarki annabi ne, amma kadiba gani. Amma da Allah ya fahimtar da shi addinin musulunci, kaga sai komai yana da dawa abin da ya faru. To in ba imani Allah tusa cikin zuciyar mutum ba, bai diba mu dangantaka, bai diba masa rakuta. Allah ka kare mu. Na'am.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Gaskiya ne.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in tabu, har idan sun ka tuba su wannan mushrikai da munafikansu, Wa aqamu sala, sun ka tsayar da sallah, wa atu zakka, sun ka ba da zakar dukiyarsu. Allah ya ce fa ikhwanukum fid din, ƴan uwanku ne a cikin addini. Kun za a ba da. Allah ya ce wa nufassilul ayati, muna tarrabe wa ayoyi daki daki, sai dai mutane sun gamsu, sun fahimtu, su gano Ubangiji da halice su, su gano mahimmancin addinin musulunci, su gano ashe duk abin da mutum ya riƙa in ba addinin musulunci ba ne aikin banza ne. Wallahi duk matsayin da Allah ba mutum, duk matsayi a ce kai ne shugaban ƙasa, duk matsayin da Allah baka in ba ka fahimci addinin musulunci ba, wallahi har da ka fahimce shi sai ka gano ashe da daji na kake ta ba wuta. Ba ku riba ba gon Bilqis da Allah mallaka mata ƙasar Saba, ita ce shugaba, amma Allah da ta fahimci addinin musulunci ƙatacce ita da kanta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ashe da duka zalunta kaina ne, ashe da duk rayuwar da ne fagamniya ce, shirme ce kawai. Ashe ga inda aminci yake, ga inda daɗi yake, ga inda daraja take, tana cikin addinin musulunci. Allah ka ƙara tusa imani cikin zuciyoyinmu. To shine Allah ke karantar da mu wa nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Na'am.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ya ce wa in nakathu aymanahum, har idan sun kawo da alƙawarin su da sun kai da ku, min ba'da ahadihim, bayan sun kulla wannan alƙawari, an kulla alƙawari da su, wa ba'anu fi dinikum, suka koma suka a cikin addinin ku, suna dariya addinin ku, suna habaki, suna dariya. Allah ya ce to fa qatilu a'immatal kufr, Allah ya ba ku dama ku yaƙi jagororin kafirci, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, saboda babu aminta tare su, babu alƙawari tare da su. Allah ya ce la'allahum yantahun, domin su hannu akan abin da suke yi. Idan aka fatattake su an ka yaƙe su, to izgirin da suke dole su bari. Na'am.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Gaskiya ne.
أتخشونهم؟
La.
فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, yanzu shin ba za ku yaƙi waɗannan da sun ka walwale alƙawallan su ba, wanda ku yi alƙawari sun ka walwale, shin ba za ku yaƙe su ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, wanda sun ka himmantu na su ga sun kori annabi daga garin Makka, ba mun gani ba jiya ko shekaran jiya. Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra, yaƙin da ma sun ka yaƙe ku, kun ka abin da yaƙin da kun ka tsakanin ku da su, su ne farkon sun ka fara yaƙan ku. Saboda sun ka to zuwa yaƙin Badar, da Abu Sufyan ya ce musu koma, ya samu hanya ya tsere, da sun ka ce sun ce a su za su tsaye. Annabi Muhammad da ni yaƙi ya taho ba ni ne, amma su da ni sun ka tsaye da ni yaƙi. Kaga wa hum bada'ukum awwala marra, su ne wanda sun ka fara yaƙa ko farkon fara. Allah ya ce a tafa shawarahum, yanzu shin tsoron su za ku yi, tsoron ka yanzu za ku yi? La, ba mu tsoron su. Allah ya ce fallahu ahaqqu an takhshahu, Allah shine ya cancanta ku tsorace shi in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'minai. Wasu sun ce in kin nan ma'ana izni, idlam amina iz kuntum mu'minina, ta yadda kun kasance mu'minai. Mun farka ko ta yadda kun kasance mu'minai kenan. Halo halo Allah ya tabbatar bi imanin nan akan su mu'minai ne. Na'am.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Bayan wannan
قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Allah ya ce qatiluhum, ku yaƙe su ku mu'mini, ku yaƙe su. Idan kun ka yaƙe su, yu'adhibuhumullahu bi aydikum, Allah ne da kanshi zai azabtar da su da hannayenku. Kamar ta wa mara maita izra maita, kun yi jiwa ne amma abin Allah ne isar da shi. To shi Allah ya ce ku yana ku yaƙi ne annaku, amma Allah ne ke azabtar da su da hannayenku. Allah ya ce wa yukhzihim, Allah ya walakantar da su, wa yansurukum alaihim, ya taimake ku akan su, wa yashfi sudur qaumin mu'minin, Allah ya warkar da zuciyoyin mummunai su ji daɗi na cewa an karkashe kafirai, an tafiyar da su, ba kafirai ba kafirci bisa ban ƙasa. Allah kuma ya ci gaba ya ƙara taukidi, ya ce wa yuzhiba ghayza qulubihim, har da Allah ya tafiyar da ƙyashi da damuwa da baƙin ciki wanda ke cikin zuciyoyin mummunai. Allah ya ce wa yatubu Allahu ala man yasha, daga cikin su kafirai sai Allah ya karɓi tuba wanda ya ga dama. Ba ma wasu musulunta ba, mun gani ba jiya da an ka yaƙe su nan, su Abbas duk ba su musulunta ba, su Aqil duk ba su musulunta ba, su Nawfal duk ba su musulunta ba, da ire-iren su da yawa. Ka gani? Kaga wa yatubu Allahu ala man yasha kenan, sai Allah ya karɓi tuba wanda ya so. Wallahu alimun Hakim, Allah alimun masani ne, hakimun gwani mai hikima. Nan ne makwani insha Allah da sai mu tashi am hasibtum an tutraku. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana dai cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu wurin addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufatar wannan ƙasa da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka da shirin su gare su. Allah, ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko dashi, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiya, Allah ka ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ka karɓi rayuwar mu akan gaskiya, Allah ka yarda da mu, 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 Allah ka yarda da mu. Wannan ibadu da muke, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna. Yau mu yi abin da mu yi hasara wata ma'aifiya da ke gare mu nan TV ta rasu, tsohon kirki, Allah ka sa ta huta, Allah ka sa ta huta, Allah ka sa ta huta, Allah ka sa ta huta. Mu da muka sau, Allah kyauta makoman mu, Allah kyauta makoman mu. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.